Hi everyone, this is Malam International TV. I'm very proud of you, my great viewers. Ina matukar alfahari da ku masu kallon Malam International TV. Idan wannan zuwan ka ne na farko, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa domin samun duk wani shirye-shirye na da zarar na ɗora, sannan ka yi min liking. Ina alfahari da ku masu kallon Malam International. Yau in kun tuna a bidiyon mu na baya, mun ɗauka grammar, muna ɗan tattaunawa akan ta. A cikin grammar sai muka ɗauki sentence, duk da cewa ba mu yi bayani mai zurfi a kai ba, amma duk wanda ke buƙatar ƙarin bayani ya yi min comment a ƙasan bidiyo na, ko wannan bidiyon ko kuma na wancan bidiyon da na yi na can baya. Duk lokacin da kake buƙatar ƙarin bayani akan bidiyo na, ka yi ƙoƙari ka yi min comment, ko kuma idan ka ga wani abu da na yi wanda ba daidai ba, na ce nobody is perfect, nobody is perfect, ba wanda zai ce ya iya komai da komai. We believe perfection is an attribute of God. Only God is perfect. Only God is perfect. Nobody is perfect. Yes. Let me say it again. Perfection is an attribute of God. Only God is perfect. Duka mu bamu iya ba. Sai dai me? Sai dai abinda Allah ya bamu dama mu faɗi. To, idan ka ji wani ɗan kuskure kaɗan, to ka yi min comment. In wani abu ne ma baka gane ba, in kana tunanin kuskure ne, za ta iya kai a wurinka kuskure ne, kila baka gane ba, sai in ƙara ma bayani. In kuma kuskure ne, tabbas kuskure ne, sai mu ansa kuma mu ƙara gyarawa. Haka ne ko? To, thank you very much. Thank you very much for watching Malam International TV. Yau zan ci gaba daga ban inda muka tsaya akan grammar. A grammar mun ɗauki sentence, mun ɗan yi bayani. Yanzu kuma bari mu ɗauki part of speech. A part of speech zan yi bayanin sa a taƙaice. Zan yi bayanin kaɗan daga ciki a taƙaice. Idan da hali kuma in ga in yi bayanin sa gaba ɗaya. Bari mu ɗauki noun. Idan ka ɗauki noun, noun suna ne, mun ce is the name of anything. Noun is the name of anything or is the name of person, place, animal or things. Is the name of anything, sunan kowane abu ne. Dabba ne, mutum ne, abubuwan da za a iya gani ne sunansu, ko ba za ma iya ganin su ba, sunan wannan abubuwan dukansu noun ne. Domin a cikin types of noun akwai irin su abstract noun, sunaye na irin abubuwan da ma ba za ka gansu ba amma suna ne, kamar mu ce health. Health, kaga wannan suna ne amma ba za ka gan shi ba. Sunaye na abubuwan da ba za ka iya gani ba, abstract noun, right? Abstract noun. Sannan kuma akwai countable noun, akwai uncountable noun, akwai proper noun, akwai common noun. Bari ɗauki waɗannan guda biyu kaɗai in yi bayanin su a cikin types of noun. Bari ɗauki guda biyu in yi magana a kansu. Proper noun and common noun. In muka ce common noun, suna ne gama gari. Suna gama gari wanda kowa za a iya bashi. In mun ce proper noun, shine personal noun, sunanka da kake amfani da shi, sunan da aka san ka da shi ko sunan yanka, shi ake kira da mai. Amma an ce common noun, suna ne da za a iya ba kowa. In misali aka ce yaro da Hausa, yaro zai iya zuwa wancan yaron, wancan yaron, wancan yaron. Amma da na ce Abubakar, na bambance. Je ka kira min Abubakar cikin can ajin. Da ka je Abubakar da aka kirawo. Amma na ce je ka kira min yaro guda a can ajin. Wannan menene? Wannan common noun ne. Kowane yaro. Boy, girl, man, woman, duk waɗannan common noun ne. Ismail, Ahmad, Maryam, duk waɗannan menene? Duk waɗannan proper noun ne. Computer, computer, Toshiba, na bambance. No, Nokia, duk na bambance. Duk lokacin da ka bambance abu, specific noun, specific ko personal, suna na musamman na wannan, shi ake kira da mai proper noun. Common noun shine wanda suna ya zamto gama gari. Ina fata ana ganewa. To, ya za a ringa saka su cikin sentence? Duk lokacin ni abin da nake ina so in saka cikin sentence ne in fassara domin mutum ya ɗauki iya wannan ma, idan beginner ne, ma'ana mai koyo ne na farko, wannan zai mai amfani. My girlfriend, She is my girlfriend. Kaka ce girl fa, ina faɗi. She is my girlfriend. She is my girlfriend. Yarinya ta ce ko budurwa ta ce. Yes. Ba ɗiya ba. She is my girlfriend. He is my boyfriend. Saurayina ne. He is my boyfriend. He is my boyfriend. Saurayina ne. She is my girlfriend. Budurwa ta ce. I hope you enjoy this video. Bye for now.